Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. A daren ranar nasarar da ya Safwan sakamakon mu ya fito, ana neman mu a makaranta domin yin clearance mu karɓi results ɗin mu. Murna sosai ya nuna tare da sanya albarka. Mama ta tambaye ni ranar da zan tafi, na nuna mata nan da kwanaki 2 idan so samu ne. Addu'o'in fatan alkhairi da sanya albarka ta yi min cike da farin ciki. Ranar mun jima muna hira kafin ta kwanta. Ni kam dai bacci ya kasa ɗauka ta, sai tunanin wannan gagarumin matsalar da ke gabana. Idan asiri ya tono, ya za ta kasance tsakanina da mama? Cikin kwanaki biyun nan kuwa yayi Safwan ya nema min kuɗin mota, na shirya tafiya, muka yi sallama. Dama mun gama magana da Malam Kasim, gidan Abba zan sauka, kuma irin bayanin da na yi wa su mama zan masa, kawai in ci gaba da sabgata, tunda koda na yi zamana ba zai tambayi dalilin da yasa ban koma ba, duba da shi mutum ne mai son jama'a. Amma idan gidan Anti Safina ne, za ta ishe ni da bin diddigi har ta gano matsalar da nake ciki. Da dare na iso Sokoto, Malam Kasim ya je tasha ya ɗauko ni zuwa gida. A hanya yake faɗa min ya samu damar biya min kuɗin rijistar, amma akwai wasu kuɗaɗen da lallai ni zan biya da kaina. Shi yasa ya bari sai na iso gobe da safe mu shiga makaranta ofishin exam officer in kwafe kwasa-kwasan da zan gyara, saboda in san lokacin da zan dinga shigowa makaranta ɗaukan darussa da kuma attendance. Godiya kawai na yi masa, gabana sai dukan uku uku yake yi. Tuno da yadda muka rabu da momi da kuma yadda na bar garin ba tare da sallama da Abba ba, har kawo yanzu bai neme ni ya ji halin da nake ciki ba. Sai a lokacin auren Sajida muka haɗu, ya zo ɗaurin aure, kuma babu wani dogon magana da ya haɗa mu sai gaisuwa. Malam Kasim na ajiye ni muka yi sallama ya tafi. Na jima a tsaye a bakin gate ɗin kafin daga bisani na yi shahada na ƙwanƙwasa. Mai gadi ya buɗe min tare da yi min barka da zuwa domin ya gane ni. A hankali na isa har babban falon gidan inda yake shiru babu kowa, alamar Abba baya gida. Sashen masu aiki na shiga, na ajiye jakata, muka gaisa cike da girmamawa. Sai murnar gani na suka yi har in na isa. Kafin na nufi ɓangaren momi, gabana na faɗuwa sosai. Tana falo tare da Anti Larai da ɗanta mai biwa Anti Maryam wanda lauya ne. Sallama na yi, gani na ya sa babu wacce ta amsa a cikinsu sai shi. Labiba ce da daren nan, dama kina garin nan, kwana biyu ban ganki ba. Zubewa na yi bisa gwiwoyi na ce, eh ni ce yaya barista, ina wuni ya aiki, yanzu na iso daga gida. Allah sarki, ya kika baro mutanen gida, kin sha hanya kuwa. Ban kai ga amsawa ba, momi ta katse da faɗin, menene ya kawo ki gidana? Ina ce tun a lokacin baya na riga da na yanke hukuncin ba za ki sake zamar min a gida ba. To yanzu menene ya kawo ki? Hawaye ne suka cicciko a idona, na ce ki yi haƙuri momi, don Allah ki gafarce ni. Sha'anin makaranta ne ya dawo da ni garin nan, kuma ba jimawa zan yi ba. Miƙewa tsaye ta yi tana nuna min hanyar fita, ta ce kin san Allah, wallahi ko minti 5 ba za ki sake yi a cikin gidan nan ba. Na riga da na faɗa miki tun a baya. Ke da gidan nan har abada, saboda haka ga hanya nan ki fita ki san inda dare ya yi miki. Kuka na fashe da shi, na ce don Allah Anti Larai, ya barista ku sanya baki, idan na fita a daren nan ina zan je? Duk inda za ki je wannan matsalar ki ne, gari da yawa maye bai cin kansa. Shekarun da kika kwashe cikin garin nan ai baki rasa wurin zuwa ba, musamman gidan Safina. Lallai na tuna Safina ba ta gari, ta bi mijinta Abuja wurin aiki, shi yasa kika kwaso jiki kika zo min nan ko? To ba zan lamunta ba. Harara kawai Anti Larai ke zabga min. Ya barista ya tausasa murya ya ce mom, dan Allah ki yafe mata koma menene, ki bari ta zauna. Kin ga mace ce, idan ta fita yanzu ina za ta nufa? Rufe min baki ka ji ko, babu ruwanka cikin wannan maganar. Idan kuma ka ji zafin hukuncin da na yanke, ai yar uwarka ce kuma kana da gida. Ka kai ta gidanka mana ta zauna. A'a mom, abin bai kai nan ba. A nan gidan za ta zauna saboda ba ta da inda ya wuce nan ɗin. Don ubanka ba za ta zauna a nan ɗin ba. Idan kuma akwai wanda ya isa sai in gan shi. Ban haɗa komai da ita ba, dangin babanka ce, saboda haka ‘yar uwarka ce. Idan ka yi zuciya ka ɗauke ta ku koma gidanka sai ta zauna a can. Cikin ɓacin rai ya miƙe ya ce wallahi mom, yau da a ce ina da mata sai na tafi da Labiba ta zauna tare da mu. Amma sanin kanki ne ba muharrama ta bace. Ba zai yiwu mu zauna mu mu biyu kawai a gida ba. Yana gama magana ya fice daga gidan. Ta sake ta ta yi lallai sai na bar mata gidan a daren nan. Ina kuka tana biye da ni har ɗakin masu aiki. Na ɗauki jakata na fito, suka rako ni har harabar gidan inda muka yi kicibis da Abba da yaya barista.
Wanda na san maganar ce suke tattaunawa. Gaban Abba na zube na ce, "Dan Allah ka yi min rai, idan na tafi ban san inda zan shiga ba." Kai ya kawar gefe ya ce, "Labiba, sai dai ki yi haƙuri, ba da ikon zartar da wani hukunci bayan wanda ta yanke. Ita matata ce, kuma ita ce ke da gida, saboda haka duk hukuncin da ta yanke ya zauna, kuma duk wanda take ra'ayi ya zauna a gidan nan zai zauna, wanda ta ce ba ta ra'ayi sai dai a yi haƙuri." Yana kaiwa nan ya yi gaba abinsa ba tare da waiwaye ba. Cike da mamaki yaya barista ya bi baban nasa da kallo, domin ba haka suka yi da shi ba. Yanzu nan fa ya gama bashi tabbacin zai yi magana da momi, ko ta so ko ta ki sai Labiba ta zauna a gidan nan, amma gashi kwatsam ya canza magana. Anti Larai ta ce, "Yanzu dai kin jiye wa kunnanki, shi kansa wanda kike takama da shi ɗin a tafin hannunta yake, sai yadda ta juya shi. Saboda haka mai gadi, zo ka fitar da yarinyar nan, kuma wallahi idan har ta sake shigowa gidan nan a bakin aikinka." Ya barista ya sake tsinkewa da al'amarin Anti Larai saboda irin iko da tijarar take zubawa a gidan nan, ko su yaran mai gidan ba sa yin irinsa. Mai gadi ya tasa ni a gaba yana sanar da ni in rufa masa asiri, da aikin nan ya dogara, yana da iyalai masu yawa, kada in yi sanadin rasa hanyar samun abincinsa. Ya barista zai yi magana momi ta ce idan ya sake magana ko ya bi bayana ba tare da saninta ba, ba ta yafe masa ba. Har ƙofar gidan ya rako ni sannan ya maida ƙofa ya rufe. Ina tsaye na rasa inda zan dosa a daren nan. Ji na yi na tsani dukkan wani dangin mahaifina, musamman zuri'ar Abba. Alƙawari na ɗauka a wurin dukkan abin da zai same ni a garin Sokoto ba zan sake waiwayen su ba. Wata 'yar ajinmu da muke shiri da ita sosai kuma gidansu babu nisa da makaranta na kira. Bayan mun gaisa na tambaye ta ko tana nan, na shigo gari ne gidan da nake basa nan. Ta ce lallai ta yi tafiya ita ma, amma in je gidansu tunda an san ni za ta yi musu bayani. Abun hawa na nema na nufi gidan su Hassana, zuciya ta cike da damuwa. Hannu biyu maman ta karɓe ni, aka buɗe min ɗakin ta na ajiye kayana. Abinci da ruwa aka bani na samu na ci na soma sallolin da ake bi na. Mamar su mace ce mai mutunci da fara'a, sai jana da hira take yi. Tana min murnar mun gama makaranta, sakamako yayi kyau. Yanzu haka Hassana garin da yayanta ke aiki ta tafi ta yi kwanaki 2, kuma ana nema mata aikin gwamnati ne yanzu haka. Ban wani sha mamaki ba duba da irin ƙasar da muke ciki da cin hanci da rashawa ya kaka gida. Ko banza na fasa na zuwa makaranta wacce tana iya share sati 2 bata leƙa ba. Wani lokacin ma jarabawa kawai ke kawo ta, kuma duk irin mu ɗaya ba ma gane komai. Gwanda ni ma ina jin Turanci, ina iya magana da harshen Turanci kuma ina iya karatu da rubutu. Amma Hassana idan ta yi rubutu sai ka rantse Indiyanci ne ko Chinanci ta rubuta, bai karantuwa. Haka nan ba ta iya karatu, ko Hausa ne sai da ƙyar take haɗawa, bari a zo maganar Turanci. Wannan ɗif ne, amma wai yau ita ce ta karɓi sakamakon ta yayi kyau ana nema mata aiki. Lallai duniya abin tsoro. Ni ma na nuna musu ainawa yayi kyau, karɓa na zoyi, iyaka in yi kwanaki 2 in tafi. Ta ce ai babu damuwa, ki saki jiki ko fiye da hakan zaki yi babu matsala. Tsarabar da mama ta haɗo min a bawa su momi da anti Safina na miƙa wa maman su Hassana tare da yi mata sai da safe. Kasa bacci na yi ina juyayin irin cin mutuncin da momi suka yi min. Haka na buɗe WhatsApp ɗina na tura wa Sajida voice note dukkanin abin da ya faru na faɗa mata, saboda na riga da na yi alƙawarin ba zan sake ɓoye mata komai ba. Bayan ta duba ta tambaye ni inda nake, na faɗa mata komai. Ta ce in kwantar da hankalina, mijinta na gida, da safe za mu yi magana, kada in faɗa wa kowa. Washe gari da wuri na shirya aka kai min ruwan wanka. Na watsa na sha koko da waina na yi shirin zuwa makaranta abuna. Malam Kasim ya kira ni wai yana ƙofar gidan Abba in fito mu tafi. Na ce masa ai na riga da na iso makaranta, mu haɗu a can kawai. Ba na son sanar da shi abin da ya faru, ko babu komai wannan sirri na ne tsakanina da 'yan uwana. Ina nan zaune a cafeteria muna tattaunawa da Sajida a waya har ya iso ba mu samu mafita ba, tunda zaman kusan shekara ɗaya zan yi a garin kuma ba lallai ne gidan Sasana su amince ba, duba da halin da ake ciki na tsananin rayuwa dole asiri zai tono. Ganin ya iso na ce ta bari idan na gama za mu ci gaba da waya. Dole muka isa ofishin exam officer, bai iso ba, sakatariyarsa ce ta tabbatar mana da hakan. Sai muka nemi wuri muka zauna a ɗan nesa muna jira. Ya dube ni ya ce, "Labiba, ya gajiyar hanya?" A taƙaice na ce masa alhamdulillah, dan Allah in tambaye ki mana. Kai na gyaɗa masa saboda bana cikin yanayin da zan yi wani dogon magana. Menene yasa ba kya so na? Idanu na waro na ce, yaushe na ce bana son ka? Murmushi yayi ya ce, na ga tun lokacin da na yi miki ta yin soyayya ta Baki bani wani gamsasshen amsa ba har yanzu, sai ma avoiding ɗina da kike yi. Idan kina da wani ne, falillahi alhamd, wallahi ba zan matsa miki ba. Ki sanar da ni gaskiya in bawa zuciyata haƙuri. Kin ga a gidanmu an matsa min in fitar da wacce nake so a yi maganar aure ko a nema min a cikin dangi, wanda ba zan so hakan ba. Allah ya sani ke nake so da burin ki zamo abokiyar rayuwata na har abada. Shiru na yi na wasu lokuta saboda ina matuƙar jin nauyinsa. Yanzu haka ya ɗaure da jijiyoyin jikina, kuma ba wai bana son sa ba ne, har ga Allah ina ƙaunar sa. Kawai dai matsalolin gabana suke ɗauke min hankali in manta da kowa da komai a rayuwa, kuma bana tunanin ina da ƙwarin gwiwar da zan iya bashi cikakken lokaci na a yanzu. Ƙasa da murya ya ce, "Dan Allah ki tausaya min, ki bani amsa ko da a rubuce ne idan ma nauyi na kike ji." Kai na gyaɗa masa na ce, "Insha Allah zan baka amsa, amma ka bani lokaci kaɗan." Ya ce, "Na gode, zan saurare ki, amma ina neman alfarma kada ki ɗauki lokaci mai tsayi kamar baya, ba da isasshen lokaci a yanzu." Ganin tsayuwar motar exam officer ya katse maganar da muke yi, sai da ya isa ofishinsa sannan muka bi bayansa. Sai da ya kimtsa sannan aka ba mu izinin shiga inda yake zaune, muka gaisa da shi. Sannan Malam Kasim ya yi masa bayani, "Ranka ya daɗe, ita ce ɗalibar da na yi maka bayani a kwanaki, kace lallai sai ta zo, shine muka zo yanzu." Kallo na ya yi sosai yana nazari, "Menene sunanki kuma wani department?" A taƙaice da sanar da shi, ya janyo wasu tarin takardu da files ya shiga duba files ɗin har ya gano nawa, sannan ya buɗe kwamfutarsa ya shiga dubawa har wani lokaci, sannan ya juyo mana yadda za mu ga komai. Ya ce, "Ina ga idan ban manta ba, na taɓa zaunar da ke akan matsalolinki tare da shawarwarin yadda za ki gyara a sauƙaƙe ko, amma tun daga nan ban sake ganin ki ba har aka yi jarrabawar ƙarshe. Yanzu wannan su ne sakamakon jarrabawar da kika rubuta tun daga aji 1 har aji 3, akwai gyara sosai cikin lamarin." Kafe kwamfutan da idanu na yi, ganin abin ba na wasa ba ne, domin kusan komai ma sai na gyara. Kuka na fashe da shi na ce, "Wallahi ni wannan ba sakamako na ba ne, saboda akwai jarrabawar da na ci kuma na san su, yanzu na ga kusan komai sai na gyara." Malam Kasim ya ce, "Lallai haka ne, ni ma akwai wasu jarrabawar da malaman suka tabbatar min ba ta da matsala da su, sai gashi yanzu har da su a cikin gyaran." Dattijon ya yi gyaran murya ya ce, "Bawan Allah, ni ba yaro ba ne, kuma ina da abin yi, sannan ba kowane ɗalibi ne ya isa ya zauna gabana har in buɗe masa wannan sakamakon ya gani ba kamar yadda na yi muku. Ko yanzu darajar ka ta ci, da wallahi bata ishe ni kallo ba, saboda ba ta tausayin kanta. Nan na zaunar da yarinyar nan tun matsalar na sabo, na bata shawarwari da hanyar da za a magance matsalar, amma ta shiga wasan ɓuya da ni. Sai yanzu kirikiri ku zo kuna ƙoƙarin ƙaryata ni. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, mafita muke nema, shi yasa muka zo nan kai tsaye, kuma na gode da halaccinka a gare mu da har ka saurare mu. Idan babu damuwa zan so ganin booklet ɗin dukkan jarabawar da ta zauna." Wani kallon ba ku isa ba ya bi mu da shi. "Akwai abin da ya fi wannan da na nuna muku ne a kwamfuta? Ina ce sai an gama makin booklet sannan ake comply results ɗin ko, kuma dukkan abin da aka yi makin shine ake tattarawa a kai ga wannan matsayi. Malam, idan ta shirya gyara jarabawa a cike kuɗin da ya dace kawai a wuce aji shine mafita." Ajiyar zuciya Malam Kasim ya sauke ya ce, "Shikenan, yanzu bari mu kwafe wannan ɗin, mun gode sosai." Nan ya ba mu dama. Malam Kasim ya kwafe komai sannan muka fito. Ya dube ni ya ce, "Labiba, ki sanar da ni gaskiya, tunda kike a makarantar nan akwai abin da ya taɓa shiga tsakaninki da wannan malamin na sa'in sako cin zarafi? Sannan kina da tabbacin jarabawar da kika ce a baya kin ci, lallai kin ci sun?" Ganin babu alamar wasa a tattare da shi yasa na gyara tsayuwa ta kaina a ƙasa na ce, "Ni gaskiya ban taɓa zuwa duba jarrabawa da kaina ba, saboda na san abin da zan gani ba alheri ba ne. Yawanci 'yan ajinmu ne ke dubowa su faɗa min wanda na ci da wanda na samu matsala. Kuma wannan mutumin lokacin da ya zaunar da ni cewa ya yi in ba shi haɗin kai zai gyara dukkan jarrabawa ta, shine ban ba shi amsa ba, kuma duk inda na gan shi sai na ɓuya. Shine ya sake kira na wani lokaci ya ce idan har ban masa yanda yake so ba, wallahi sai ya tabbatar na samu babban matsalar da babu wanda zai fidda ni. Sai kowa a ajinmu ya gama karatu lafiya ya karɓi sakamako amma ban da ni. Sannan idan magana ya fito zai wulaƙanta ni ya lalata min rayuwa. Shi yasa ban sanar da kowa ba." Wani irin ɓacin rai da damuwa ne suka bayyana a fuskar Malam Kasim. Sai zufa ke tsatsafo masa ta ko'ina, idanunsa sun yi jajir, ya juya alamar zai koma ofishin. Hannunsa na yi saurin riƙowa na ce, "Don girman Allah ka rufa min asiri, idan har kana so na da gaske kada ka yi abin da zai saka in rasa wannan damar a karo na biyu." Kallo ya bi ni da shi irin baki san abin da kike yi ɗin nan ba. Kaina a ƙasa na saki hannunsa na ce, "Don Allah kada ka tunkare shi a yanzu, idan har halinsa kenan lalata yaran mutane, wata rana asirinsa zai tono, kuma dukkan abin da ya aikata da 'yar wani sai an yi da tasa." Wuri ya samu ya zauna ya dube ni ya ce, "Yanzu menene mafita? Domin na tabbatar wannan abin duk sharrinsa ne." Shiru.
Shiru na yi, ya ce yanzu dai zan mayar da ke gida, sannan in yi ƙoƙarin ganin head of department, ƙila idan mun dace ta hannunsa a samu a ba mu booklet ɗin a duba, kuma akwai abokaina da ke aiki a nan, zan tuntuɓe su mu ji. Ban amsa ba, ya tashi muka fito, ya tsaya a hanya ya saya min snack da drink. Na ce ya kai ni gidan Hassana bayan zan koma gida ba. Ya ce shikenan, duk lokacin da kika tashi ki kira ni. Abokansa da ke aiki nan ya tuntuɓa, suka ba shi tabbacin lallai ana zargin mutumin da wannan hali, amma har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran shaida a kansa, kuma ba a kama shi da kowa ba. Yanzu haka idan har akwai shaida za a iya amfani da shi wurin wanke Labiba, kuma zai iya rasa kujerarsa akan haka. Wasa-wasa magana kusan sati ɗaya ana abu ɗaya. Exam officer ya kafe lallai ba zai bayar da booklet ba. Gashi HOD ya yi tafiya, ba mu samu ganinsa ba. Duba da lokaci na tafiya ya sa na fara halittar aji dole, kuma har lokacin Malam Kasim bai san ba a gidan Abba nake zaune ba. Maman Sasana ta fara canja min ganin har sati ɗaya ya wuce ina nan daren ba da niyyar tafiya. Gashi manajin rayuwa suke yi har ta fara yi min kora da hali. Idan har bana gida aka dafa abinci ba sa ajiye min, ko da na shigo ana ci sai a yi ta ɓoye-ɓoye. Ganin haka yasa na shiga nema wa kaina mafita. Akwai gidajen ɗalibai da ke kusa da makaranta. Na bincika aka ce haya 80,000 ne zuwa sama duk shekara. Kuma dole zan bayar da na wata 6 kafin na fara zama a ciki. Daga baya in cika. Kuma sai idan akwai ɗalibai da za mu haɗa hannu daga mutum 2 zuwa 4. Sai dai abin haushin ma gidajen duka an kama, babu wanda ya rage sai na nesa sosai da makaranta. Wanda aka gama babu wuta da ruwa saboda sabbin gini ne, ga kuma tsada. Idan na kama dole sai na yi ta neman abin hawa. Wani yaro da muke ɗaukan darasi a tare aji ɗaya shi ma gyara jarabawar ya zo, kuma tamu ta zo ɗaya da shi. Ya bani shawara akwai wani gida kusa da makaranta amma ba na ɗalibai ba ne, gidan yayarsa ne ta rasu, yaranta mata biyu ne ke zama sai masu haya, kuma akwai wani ɗaki guda ɗaya idan zan iya zama domin gidan laka ne ya zube gefe ɗaya. Sai in bayar da kuɗi a gyara min in zauna, zai nema min alfarma. Ai kuwa na amince domin a matsayi nake. Mun tashi daga aji na bi shi har gidan, ya yi musu magana a gabana suka kuwa yi na'am da maganarsa saboda babbar bata wani fini girma ba, sai mai bi mata da ba za ta wuce Sajida ba. Ɗakin ya nuna min tamkar bola, duk an cika shara da shirgi a ciki. Ya ce akalla kusan 10,000 za a kashe a gyaran. Na ce ba matsala zan biya, amma ina so in dawo da wuri saboda inda nake za su yi tafiya. Ya ce idan har zan ba da kuɗi a yau za a fara aikin. Na tambaye shi ko zai iya sayar min da wayata, ya amsa ya duba ya ce kada in damu akwai inda zai kai. Nan take na cire layi na duka. Ya ara min ƙaramar waya na saka layi na, sallama na yi da matan na wuce gida. Zuwa dare ya zo har gidan Hassana ya kawo min 50,000. Da farin ciki na karɓa na bashi 10,000, sannan na ƙara masa na abin hawa 2,000. Ya ce na riƙe ƙaramar wayar har in samu wata waya saboda mu rinƙa magana. Washe gari kasuwa na shiga na sayi katifa irin na 'yan makaranta 6,000 da zanin gado. Sai ledar ƙasa da tukunya guda biyu da murhu da bokiti da sauran tarkace dai. Na kai gidan na roƙi 'yan matan guda biyu su ajiye min. Kuma abin da ya bani mamaki har lokacin ba a fara gyaran ɗakin ba. Ni kaɗai nake shiri na ba tare da ko Sajida na faɗawa ba. Na fi so sai na koma gidan na sanar da ita. Amma wani ikon Allah kullum na biya gidan ba a fara gyaran ɗakin ba. Yana nan yanda na san shi. ‘Yan matan na yi wa magana akan ban da wurin zama, gashi na biya kuɗin gyaran har yanzu shiru. Babbar ta ce in dawo kawai mu ci gaba da zama a ɗakin su har lokacin da za a yi min gyara, saboda su mata ranar da aka fara kawo ni ban sake saka kawun nasa a idonsa ba. Gidan Hassana na koma na yi wa maman su godiya tare da yi min sallama zan koma gida. Na gama abin da nake yi. Sai lokacin ne na ga far'ar su muka yi ban kwana na tafi. Ɗakin babba ne guda ɗaya tal, sai gado da ke ciki da kuma katifa a ƙasa da kujera mai zaman mutum ɗaya. Ban ɗaki na waje a gefe an kewaye shi da langa-langa. Daga cikin gidan wasu ɗakuna ne guda biyu, kowanne ciki ɗaya, ‘yan haya ke ciki, kowace da mijinta da yaransu. Sai ɗakin nan da ya zube wanda a nan suke zuba shara. Jakar kayata na ajiye suka nuna min inda zan rinka shimfiɗa katifa ta a ƙasa idan zan kwanta. Da dare ban yi bacci ba sai juyi nake saboda ɗakin yayi datti sosai da ƙura. Ba su damu ba ganin laka ne sai tsabar sauro a ciki. Washe gari bayan mun tashi sun wuce makaranta, na haƙura da fitar na kwashe kaf kayan ɗakin amma ban da gado. Na share tsaf-tsaf na kakkaɓe na goge ko ina sannan na shirya kayana na fita ƙofar gidan na sayi dankali soyayye na dawo na karya na nemi ruwa na yi wanka. Matan gidan sai kallo na suke yi ana magana ƙasa-ƙasa wanda na fahimci gulma ce. Ban bi ta kansu ba na kira Sajida a waya na yi mata bayanin komai. Kuka sosai ta yi cikin waya cike da tausayi na. Ta ce yanzu yaya Labiba Haya kika kama kina mace budurwa? Duk yawan dangin da muke da su a garin nan babu wanda zai iya kulawa da ke. Murmushi na yi na ce, haka Allah ya kaddaro min Sajida, gara in lallaba in samu abin da na zo nema, wata rana sai labari. Kuma ban ce ki sanar da kowa ba. Allah ya tsare ki ya baki ikon cinye wannan jarrabawar yaya Labiba. Na amsa mata da amin. Yawwa, sakamakon jarrabawar mu ya fito, duk mun cinye. Na yi ta miki magana a WhatsApp, har statement of result na tura miki baki amsa ba. Ashe kin sayar da wayar. Wallahi yaron nan wayo yayi miki. Wayar da zaki iya samun akalla ₦100,000 idan ma ba a siya da daraja ba, shine zai baki ₦50,000 kuma ya karɓe miki kuɗi ya ƙi yin gyara. Yanzu idan 'yan matan nan suka gaji suka kore ki fa, kin san Allah Sajida, yanzu haka wasan ɓuya yake yi da ni, ko cikin aji da ya ganni zai ɓuya ko kuma ya canja hanya. Shi yasa na zuba masa idanu kawai, kuma babu inda za na ai tunda kawunsu ne ya karɓe min kuɗi. Saboda haka zama daram sai na gama abin da nake yi. Gaskiya na yi muku murna, Allah ya sanya albarka ya kawo babban rabo. Na ce Allah ya ba ku zaman lafiya dai. Amin amin. Sajid da first class ya fito yaya Labiba, sai hura hanci yake yi. Dariya muka saki har muka ɗan taɓa hira kafin muka yi sallama. Da suka dawo ba su ce komai ba ganin yadda na sauya wa ɗakin fasali. Taliya suka dafa, sun yi min tayi, na ce su ci abinsu na ƙoshi. Malam Kasim ya kira ni wai yana son gani na. Na ce da shi mu haɗu a cikin makaranta. Bayan la'asar zan shiga yin karatu saboda akwai gwaji da zamu yi. Wanka na yi bayan na yi sallar la'asar, na shirya na yi min sallama zani makaranta. Ina zaune a wani aji inda zai yi sauran gani na nesa da wurin da ake adana motoci ya ajiye sannan ya ƙaraso. Sallama ya yi min duba da akwai sauran ɗalibai kuma karatu suke yi, ya sa muka fito daga waje muka zauna. Bayan mun natsu ya dubi wayar hannuna ya ce, me ya samu wayar ki na ganki da ƙaramar waya kuma na tura saƙonni baki duba ba? Gani nai zai ɗauke min hankali shi yasa na ajiye shi a gefe na samu wannan na sanya layi na. Yanzu haka ma nan kusa da makaranta na dawo da zama gidan wata gwaggonmu saboda in samu nutsuwar yin karatu da kyau. Kallo na yayi sosai ya ce, akwai abin da kike ɓoye min Labiba? Kai na girgiza masa ya ce, don Allah ki sanar da ni sirrin zuciyarki, yanzu mun zama ɗaya. Babu abin da nake ɓoyewa fa, kuma dukkan abin da ka ga ban faɗa maka ba baka cancanci ka sani ba ne. Ya ce, amma kina ganin kawo wannan lokacin har akwai abin da ya shafe ki wanda ban cancanci in sani ba? Ajiyar zuciya na sauke na ce, a bar wannan maganar, ka ce kana son gani na ko? Eh, dama an matsa min ne a gida an fitar da mata, shine na ce bari in sake tuntuɓar ki akan maganar mu. Wani abu mai nauyi ne na haɗiye da ƙarfi saboda ban san amsar da zan bashi ba. Allah ya gani ba aure ne a gabana ba a yanzu. Burina kawai in warware wannan matsalar da nake ciki. Kamar ya shiga zuciyata ya ce, na san ba aure ne a gabanki ba yanzu, amma dan Allah ki bani dama in gabatar da ki a matsayin wacce zan aura. Kada a haɗa ni da wacce bana ƙauna. Idan ya so zan iya jira har ki gama da wannan matsalar sai iyaye su shiga maganar. Dama ni ban guje ka ba kuma ba wai bana jin ka a zuciyata ba ne. Kawai dai matsalolin gabana sun yi yawa. Banda lokaci ko nutsuwar da za mu fahimci juna a yanzu. Na fahimce ki kuma zan miki uzuri har lokacin da kika shirya. Idan babu damuwa ki bani lokacin da zan zo in kai ki gidanmu ki gana da matar yayana da kuma shi doctor. Wani irin kallo na yi masa na ce, yanzu dan kawai zan aure ka har sai an kai ni gidanku na gana da su? Sassauta murya ya ce, ki haƙuri Labiba, bana nufin cutar da ke. Kin san mu ƙabila ne, wannan al'adar mu ce. Naka gabatar da wacce zaka aura a gidanku. Kowa ya ganta sannan su yanke hukunci a kanta bayan sun yi bincike. Gabana ne ya faɗi saboda na san idan sun bincika ba alkhairi za su gani ba, musamman aka san yanzu zaman kaina nake yi a matsayina na budurwa. Shikenan Allah ya shige mana gaba, zuwa weekend sai ka sanar da su mu je. Ya so ya jira har in tashi tafiya sai ya maida ni domin ya ga gidan, amma na ki amincewa. Haka ya haƙura ya wuce. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.